بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم، لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi, 10 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 2, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2025. Mun haɗu a wannan hall mai tarin albarka ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa da iyayenmu da malamanmu. Jagoranmu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙa masa Allah maɗaukacin sarki ya kama hannunsa, Allah kuma ya ɗora malam akan daidai, Allah ya mana arzikin haɗuwa da shi a gidan aljanna. Mataimakin malam tun daga ƙasa har zuwa rassa da mu, Allah maɗaukacin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Akwai wasu mutane da Allah subhanahu wa ta'ala yi ma baiwa idan ƙarshen su ya zo babu tsoro a tare da su, babu baƙin ciki. Allah ya sa muna cikinsu. Daga ciki akwai waɗanda suka yi riko da igiyar Allah ta tauhidi, suka samu istiqama, suka yadda ba mai ba su sai Allah, ba kuma mai hana su sai Allah, ba wanda ya isa ya ɗora musu cuta ko ya warkar da su ko ya wadata su ko ya talauta su ko ɗora su akan mulki ko ya hana su. To duk waɗanda suka yi riko da wannan, Allah ya ce babu tsoro a tare da su. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, suka tsayu, suka samu istiqama, ba su yadda wani zai sa musu hannu ba na dama ko na hagu, ballantana al'amuran su su lalace. Allah ce to idan suka samu wannan istiqama, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su ranar mutuwa kuma ba su ba bakin ciki. Allah kai mana arziki da rashin tsoro ranar mutuwar mu. Allah ka raba mu da bakin ciki ranar mutuwar mu. Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Suwaye?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce ala ku saurara, inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, Allah ce kuma babu bakin ciki.
Kamar an tambayi Allah su waye waliyan nan, sai ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani. Allahumma ja'alna min allazina amanu wa kanu yattaquna, kuma suka zamo masu jin tsoron Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Ya bani adama imma yatiyannakum.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce ya ku ɗiyan Annabi Adamu, da ni da kai da mu da ku da kowa gaba ɗaya. Allah ya ce imma yatiyannakum rusulun minkum, idan manzanni na sun zo muku daga cikin ku, ya qusuna alaikum ayati, suna isanta muku ayoyina. Allah ce to famani taqa, duk wanda ya ji tsoron Allah, wa aslaha, ya kyautata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce babu tsoro a tare da su kuma babu bakin ciki. Allah sa muna cikin waɗanda za a gaya ma waɗannan wannan maganganu. Yan uwa al'ummar musulmi, mutuwa a hanyar Allah, mutuwa a tafarkin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana kauro mutum tsoro da bakin ciki ranar mutuwarsa. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Haram al-Ansari, mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya halarci yaƙin Badar. Allah bai sa ya samu shahada ba. Da shekara ta zagayo za a tafi yaƙin Uhudu, zai tafi yaƙin Uhudu, ya kira ɗansa Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yake masa wasiya: ga amanar ƙanninka, ka ciyar da su halal, ka shayar da su halal, ka tufatar da su halal, ka ba su tarbiyya. ‘Ya'ya mata in sun samu mazaje na ƙwarai ka aurar da su. Ya ce muna sa rai in Allah da wannan tafiya ta Uhudu ba da mu za a dawo ba. Kuma ya shirya ya tafi yaƙin Uhudu. Bayan an kammala yaƙi ana duba gawawwaki, sai gagawar Abdullahi ibn Haram al-Ansari ya samu shahada. ‘Ya'yansa sun zo suna kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sun ga abin da Allah ya nuna mun, da yanzu sun canza kukansu ya koma farin ciki, ya koma dariya. A kansa Allah ya saukar da wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ya ce wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku yi zaton waɗanda suka mutu a hanyar Allah su matattu ne. Bala haya'un inda rabbihim yurzaquna, su rayayyu ne a wurin Ubangiji, ma ciyar da su ake yi. Farihina bima atihum Allahu min fadli, suna cikin farin ciki da abin da Allah ba su daga falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, har suna albishir ga waɗanda ba su haɗu da su ba a bayan su, bai suke ce musu? Allah khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Lalle waɗannan babu tsoro a tare da su, babu bakin ciki. Allah ya sa da mu a ciki. Innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiuna.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
Cire wan nasara wal majusan man amana billahi wal yawmil akhir.
من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, imani ingantacce da Allah subhanahu wata'ala, wallazina hadu wasabi'una wan nasara. Allah ya ce da Yahudawa da sabi'ai, sabi'una su ne waɗanda ba a saukar musu da littafi ba, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya kawo cewa su annabi ya tafi kuma annabi ba a turo wani annabi ba. Waɗanda suke wannan al'ada su ake kira sabi'un. Wan nasara man amana billahi, da nasara waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar tashin alkiyama, wa amila saliha, suka aikata aiki na ƙwarai. Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su, babu falahumu ajruhum inda rabbihim. Innal ladhina amanu wal ladzina hadu والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
عند ربهم ولا خوف عليهم.
Falahum ajruhum inda rabbihim, sakamakon su yana wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su, kuma Allah ce babu bakin ciki. Allah ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirina.
نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Faman amana.
فمن آمن فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce wa ma nursilul mursalina, ba mu aiki wani manzo daga cikin manzanni ba, ko kuma ba mu aika daga cikin manzanni ba, illa mubashirina, face suna bushara, wa munzirina, suna gargaɗi. Fa mana mana duk wanda ya imani wa aslaha, ya kyautata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su kuma babu bakin ciki. Mahallin shahidi inda nake so, bayan Allah da suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah dare da yini, a bayyane da ɓoye, su ma Allah ya musu wannan albishir. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahari sirran wa alaniya.
ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahar, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dare da yini, sirran wa alaniya, bayyane da ɓoye, sun bayar dan Allah, dan neman yardar Allah. Allah ce falahum ajruhum inda rabbihim, su ma sakamakon su na wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a tare da su kuma babu bakin ciki. Ya ku bayan Allah, kowa gwargwadon abin da Allah ya sare masa ya taimaki addinin Allah. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatar da Allah ya bashi, wanda Allah ya kuntata arzikinsa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Ya ku bayan Allah, wannan rayuwa babu tabbas, wannan rayuwar babu tabbas, wannan rayuwar babu tabbas. Akwai bayan Allah da muka yi launching din bara da su, bana duk sun koma ga Allah subhanahu wata'ala. Yanzu a kabari da Allah zai ba su dama, da sun ce ya Allah a ba mu dama mu zo mu ba da gudunmuwarmu sai mu koma, kuma babu hali. To mu da muke raye, kowa ya yi amfani da damar da Allah ya bashi gwargwadon ƙarfinsa ya taimaki wannan gidauniya ta ilimi da ilmantarwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu wannan taro namu albarka. Abinda muke nema Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu na farin ciki, Allah ya kawar mana da damuwa. Bayan Allah da suka zo daga sassa daban-daban, gida da makwabta, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya mana arzikin gama da duniya lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.